To masu kallon wannan zantawa, muna tare da shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin kayan abinci da shanu ko dabbobi zuwa kudancin Najeriya, Comrade Muhammad Tahir, bayan janye yajin kai kayan abinci da wannan ƙungiyar ta yi, wanda kuma ba mamaki ya ba wa mutane da dama mamaki da suke tsammanin wannan yajin aikin sam ba za a janye ba sai idan an samu wani gagarumin gyara. Comrade Muhammad Tahir, me ya faru ne kuka janye wannan yajin aikin?
Assalamu alaikum warahmatullah. Dalilai da ya sa muka janye yajin aiki shine abubuwa kamar guda biyar wanda muka shimfiɗa sharuɗansa kuma aka yarda akan cewa insha Allah za a cika mana aluna alƙawura. Kuma wayannan alƙawura ɗin su ne: a alƙawari na farko dai shine a tabbatar da wayannan wanda suka yi laifi a kamo su, a kawo su, a hukunta su. Sharaɗi na biyu shine za mu zauna a ko'ina a cikin faɗin Najeriya nan domin saboda mu ma 'yan Najeriya ne kamar inda dokan ƙasar nan ta shimfiɗa. Na biyu kuma za a biya mu diyyan compensation na duk barnar da aka yi mana da motoci ne, dukiya ne, shaguna ne, gidaje da aka kona mana, dole sai an biya mu wannan compensation. Na huɗu shine za a kashe duk wani multiple taxation, wani haraji-haraji na ba gaira ba dalili kan hanya. To a tabbatar ko da ɓangaren tout ne ko ɓangaren jami'an tsaro ne da suke gallaza a al'ummanmu, musamman ma kamar daga Adamawa zuwa Taraba, Benue zuwa Cross River, Ebonyi, Abia, Imo da har zuwa Port har zuwa Bayelsa. Wannan dole ne a kashe su domin saboda abin da ya shafi dokan ƙasa shine ka biya haraji a inda za ka ɗauka, sannan kuma za ka biya haraji a inda za ka sauke kamar inda dokan ƙasar ta shimfiɗa. To dole ne ya kamata ya zama to wayannan a kau da su. Sannan kuma ba za a sake kashe mana al'ummarmu kamar irin kisan kiyashi wanda aka yi yanzu ba. Sannan kuma ya zama to za a ba mu tsaro na yin kasuwancinmu ba tare da musguna mana ko nuna mana wani ɓangaranci a can South South ko kuma South East ko kuma ɓangaren Lagos ba. Za a zauna da mu a yi kasuwanci lafiya ƙalau kamar inda muke zaune da 'yan uwanmu wanda suke can South South da kuma 'yan uwanmu wanda ya zama to 'yan South South ne kuma suke zaune a nan arewacin Najeriya, tunda duk ƙasar ɗaya ce. To wayannan dalilai da muka shimfiɗa shine dalilin da ya sa muka janye wannan yajin aiki bisa ga za a ci gaba na alkawari.
Shin Comrade Muhammad Tahir, waye ne jagoranci neman ku janye ɗin nan? Shin gwamnatin tarayya ne ko wasu gwamnoni ne? Domin ji labarin gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya nemi ku kun yi zama da shi.
Eh, a gaskiya haka ɗin ne. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello shi ya kira mu akan cewa lallai shugaban ƙasa ya wakiltar da shi, ya wakilto da shi akan cewa lalle lalle ya zo ya zauna da mu ya shiga tsakani. Kuma ya kira mu mun tattauna har ma muka sa ranar taro, muka ce to wayannan alƙawuran da ya faɗa ɗin abin da shugaban ƙasa ya sa shi, to idan za a yi shi dole ne mu ɗin mu kira dukkan shugabanninmu na jihohi, duk abin da za a karanta a karanta mana a gabansu, sannan kuma duk sharuɗan da mu kuma za mu gitta kafin mu janye yajin aiki ɗin mu ƙaddamar da shi mu karanta a gaban shi mai shiga tsakani, wato gwamnan jihar Kogi kenan. Na biyunsa mun samu kira daga ainihin shi gwamnan jihar Kebbi, shi ma ya ce ya kamata ya zama to mu je waje chief of staff, Professor Ibrahim Gambari, don saboda mu bayyana masa halin da ake ciki, sannan mu shimfiɗa sharuɗa don saboda a kai ƙarshen wannan abu. To wayannan mutane guda biyu, to shi Yahaya Bello shine dai Ya yi ruwa ya yi tsaki akan cewa shugaban ƙasa ya ba shi wakilci akan cewa zai shiga tsakani, kuma hakan aka yi. Mun je mun tattauna da shi, kuma mun kira shugabanninmu na jihohi gaba ɗaya, mun tattauna tare da su, mun ba su assuring cewa ga abin da shi shugaban ƙasa ya wakilto da shi Yahaya Bello don ya kai wa'annan saƙo zuwa ga shi shugaban ƙasa. Wayannan sharuɗa da aka ɗauka akan ce za a yi mana ko za a cika mana alkawari, wayannan su ne dalilai wanda ya zama to ya sa muka janye wannan yajin aiki.
Comrade, mun ji labari kun shiga fadar shugaban ƙasa ma, ya ake ne a fadar?
Eh, mun je fadan shugaban ƙasa a can Bila bayan mun ƙara tattauna da shi Yahaya Bello a gaban duka shugabanninmu na Amalgamated Union of Foodstuff and Cattle Dealers of Nigeria da wasu ma. Bayan mun tattauna da su kuma wannan sharuɗa mun bayyana a gaban shi, sannan ya yi alkawari akan cewa insha Allah za a cika a nan wurin taro na farko kenan. Sannan kuma a wannan wuri akwai wakili daga yankin Yarbawa, wato Femi Fani Kayode.
Wato tsohon ministan zirga-zirgar jiragen sama.
Tsohon ministan zirga-zirgar jiragen sama shi ne dai ya zamanto a wakilci a ɓangaren wa'annan al'ummarmu da suke yammaci da kudanci wanda suka yi mana wannan kisan gilla. Kuma shi kansa ya yi jawabi wanda ma duk barazanar da yake a da, to gaskiya bayanin da ya yi din ya ba mu mamaki, kamar inda ba mu yi tsammani irin wayannan kalamai na tausasawa ko kuma lafuzza wanda ya amfani da shi na kamar nadama akan abubuwan da ya faru. To kuma ya yi alkawari akan cewa insha Allahu shi ma ya ɗau alkawari don saboda yana zama wakilcinsu ne. To a gaban shi da aka yi kuma muka dunguma gaba ɗaya har da shi ɗin don a je a tabbatar a can Bila. Kuma mun je tare da shi gwamna da sauran wakilcinmu da kuma shi a Femi Fani Kayode ɗin. Muka je can, mun je mun samu shi Professor Ibrahim Gambari. A gabansa aka karanta wayannan dokoki da kuma wayannan sharuɗa da aka gindaya, kuma ya yi alkawari inda shi shugaban ƙasa ya wakiltar da shi gwamnan Kogi, insha Allahu za a cika wayannan alkawura.
Zuwa wani lokaci ne kuke za ku ba da wa'ada, za ku jira ku ga tabbacin za a cika wannan alkawarin ne ko kuma a'a?
Eh, kamar yadda shi wanda yake shiga tsakanin gwamnan Kogi din ya ce mu bashi nan da sati ɗaya zuwa sati na biyu, insha Allahu zai kawo mana takarda a rubuce na alkawarin da shugaban ƙasa ya ɗauka, kuma insha Allahu za a cika. Ka san abubuwa wanda ya zamanto ya shafi irin wayannan abubuwa ba abu ne wanda ya zamanto a take za a ce maka eh gashi za a yi ba. Domin saboda mu kanmu a wannan abun da ya zamanto ya shafi na EndSARS, saboda haushin abun ba mu tsaya ma mun tara alƙalaman, mun kammala tara alƙalaman dukiyar da aka bata da gidajen da aka ƙone da shagunan da aka ƙone da yawan mutanen da suka mutu suka rasu duka, har yanzu ba mu ƙare kammalawa ba, kuma wannan kira ya faru.
Akwai abin da watakila za a so a sani, yaya kuke ji da shugaba Muhammadu Buhari da wannan wakilcin da ya sa aka yi? Kun ji a ranku cewa lalle za a iya cika muku wannan alkawari da aka ɗauka?
Eh, a matsayinsa na dattijo kuma zaman uba kuma zaman shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ba za mu yi masa wani zargi ba. Muna kyautata zaton watakila tunda ya zamanto Yahaya Bello ya tabbatar mana akan cewa zai cika mana wannan alkawari, sannan kuma shi ya abunan gwamnan Kogi zai bi sawun wannan abu a tabbatar cewa alkawarin da ya ɗauka da kuma alkawarin da shi aka ɗauka masa a fada ɗin kuma ya je ya gabatar, Kuma shi Professor Ibrahim Gambari a gaban jama'a, gaban 'yan jaridu ya tabbatar a kai cewa in Allah da za a cika wannan alkawari. To ka gani dole mu ba da ɗan dama ko mu ba da wani ɗan lokaci na sati ɗaya ko sati 2 zuwa ga lokacin da shi zai ce ga ranar da za a biya ko kuma ga ranar da za a cika alkawari. To wannan za mu saurara masa a matsayinsa na uba, mu ga yaya alkawarin zai kasance, kamar inda shi Yahaya Bello ya ɗauki alkawari kuma shi ma Professor Ibrahim Gambari ya ɗauki alkawari. To za mu iya tsayawa mu ba shi shugabanmu, shugaban ƙasa uzuri don saboda mu ga ya outcome da zai fito.
Akwai wayoyi da na ga kuna nake jin kuna ta buga kwanan nan wajen wasu mutane a cikin membobinku waɗanda suke nema su bijirewa wannan ƙungiya ko su yi gaban kansu su zulle su kai abinci zuwa kudu. Yaya kuka ɗauki wannan? Dan na ji wannan ma ya dame ku, ya tayar muku hankali ainihin.
Eh, dole ne ya tayar mana da hankali, ba kuma tashin hankali ba ne. Ka san duk inda za ka haifi 'ya'ya 10, amma kuma ba dole ne duka 10 za su bi halinka ba. Mai yawan watakila shi a cikin 'ya'ya 10 ɗin shi ya so ma kai ka mutu, in ya so shi ya zo ya gaji abin da yake buƙata. Sannan kuma ai in dai ba da rashin kishi, in ba rashin kishi ba, in ba rashin kishi ba, duk wani wanda ya zama to ya san cewa wannan abin da ya faru ya yi masa ciwo, kuma al'ummarmu ne ake kashewa. Gashi nan kisa dai gabar da yamma, kudu da arewa, ƙasa ne har yanzu ba mu ga abin da ya sauka ba tukuna. Kamar inda za a ce Aradu ta faɗo gabar arewa maso gabas, kamar Adama da Yobe da Adama, Borno da Yobe da Adama, ga irin kisan gillan da ake mana. Misali nan kuma kamar arewa maso yamma, su Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da Niger, ga abin da irin kisan gillan da ake mana. Ɗan kasuwa wanda za a ɗauke shi yana da kuɗinsa naira miliyan 1 ne ko 2, a zo a ɗauke shi a ce sai ya kawo naira miliyan 5 ko naira miliyan 10, da akuyan kaka da baba da sauransu da ɗan kwanukan uwar gida da sauran a tattara a sayar a je a biya wannan kuɗi. Kaga wannan makisan gilla ne. Sannan kuma can kuma ana nema a kare mu a cikin wannan system ɗin da muka ga babu wani wanda ya motsa akan ci abin da ya faru nan ba daidai ba ne, kuma bai nuna ba wani wanda ya nuna mana alhini akan ci abin da aka yi ɗin nan gaskiya. Ko wayannan membobin wannan ƙungiya ko kuma shugabannin wannan ƙungiya, ku zo abin da ya faru nan ba daidai ba ne, ko tausaya ma ba wanda ya mana. Sannan kuma ko da ɗanka ne yake kuka, ka zo kana ce masa Aisha yi haƙuri, yi shiru, ka yi haƙuri, kaga ransa zai ɗan sanyi. Ba wanda ya kira mu. Wannan shine dalilin da ya sa muka je yaji aikin nan. Sannan kuma wani guragurbi ko kuma wanda yake ganin shi wayannan wanda suke kashe mu ɗuma su ne ma suke turo musu kuɗi don saboda su sai kaya su aika musu, wanda ya zama har ma a jiragen sama ake lodawa a filin Malam Aminu Kano da sauransu. Wanda duka rashin kishi ne wanda ya zama ta jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. To in bai sani ba wata rana akan ubansa zai je ya faɗa.
Yawwa, to comrade, in haka ne mutanen arewa da yawa na daɗe ban ga mara baya da aka yi wa wani abu irin wannan na yajin kai abincin nan da kuka yi kudu ba. Yawancinsu yanzu za su ji jikinsu ya yi sanyi, na tabbatar da haka. Me za ka gaya musu?
A kasan Hausawa suka ce idan an ciza sai a fura. Ba wai mun ce lalle lalle sai mun ga kwakwab ba, amma dai mun aika da sako ne don saboda a ji saƙon ma waɗanda suke mana wannan kisan gilla, su tabbatar da cewa arewan ba zaman kanwa lasa ba ce, arewar ba kanwan lasa ba ce. Mun yi ne don saboda mu kwato mutuncin mu, mu kwato mutuncin mutane, sannan kuma mu kwato mutuncin arewan da darajar ta gaba ɗaya.
Comrade, kana jin waɗanda abun ne ya shafa da ake kuka kansu na kudu sun ji a jikin nasu, sun samu saƙon naku?
A wannan ai su zaka tambaya, in sun ji ba su ji ba su zaka tambaya. Tun da kai ka taba gani an ce saniya ɗaya an sai da shi naira miliyan 1, ko kuma ya zama to a ce ɗan akuya an sai da shi naira 500,000, 600,000, kwandon tumatir a ce wajen naira 40,000, 50,000, ka taba ji? To saboda haka wannan saƙo ne musamman ma mun yi magana da shi ga abin nan Femi Gani Fayode akan ce irin barazanan da yake yi fa mun tura masa alert ne. Saboda haka duk barazanar da yake din ya san abubuwan da yake ciki, kuma shi kansa ya yi nadama akan wannan abu.
Bai ma yi tsammani cewa 'yan arewa akwai za a yi kishi wanda ya zamanto don a yi musu irin wannan abu za su yi ramon gayya irin wannan, ko kuma su nuna ba wai sun ɗauki makami ba, ba bindiga ba, ba ta'addanci aka yi ba, sannan kuma suka isar da saƙon da ya fi in ba da rasa rayuka ba ai ta fi abin da aka yi. Saboda haka su kansu ai sun shiga taitayinsu yanzu.
Akwai wasu kuɗi naira biliyan 47 da muka ga kun nema a matsayin diya, ban ji ka karanta su cikin sharuɗan ba.
Ai na ce maka za a biya mu compensation, wato diya na dukiyarmu da aka bata. Wannan naira biliyan 47 da muka ambata ya shafi rikicin 'yan SARS ne, bai shigo cikin abin da ya faru a kasuwan Shasha ba. Kowane mutane da dukiyar da aka yi a Shasha ba ta cikin wannan lissafin naira biliyan 47. Saboda haka wancan muka tattara, dama sun ce mu tattaro mu kawo. To saboda haka idan muka tattaro muka kawo, kuma daga baya na kun ku yan jaridu lokacin da muka kama kuna iya ku tambaye mu, mu ba ku labarin ga abin da yake ciki.
Me yasa, Comrade, kake ta musanta cewa jami'an DSS ba zuwa suka yi suka kama ka kan wannan yajin aikin da ka kira ba?
Ah, haka kurin sai musu sharri? Idan propaganda ce za a yi don saboda an ce an kama ni, a rayuwata har a rayuwata gaba ɗaya ba wanda ya taɓa kulle ni. A rayuwata gaba ɗaya a ce wai an kama ni an je an kulle ni, ba wanda ya taɓa kama ni je kulle ni. Dan ba na kwaina sai da zakara. Duk abin da zai yi din zan tabbatar akan ce ina da gaskiya ta, kuma duk wani hujjoji da zan kafa sai na kafa su kafin ma in ɗauki wani mataki. Ba ma wannan yaji aika duk abin da nake yi. Saboda haka SS irin wannan rikici da ya faru, mutane ko ta ina ƙara suke, an hana abinci, suna nan suna da wanda suka yi aikata wannan suna nan suna ta tsuwa, abu ko ina yana ya rikice. To ka gani dole ne shi shugaban ƙasa ai zai nemi sanin menene ke tafiya, amma da bai saurari mutane ko kuma bai ji abin da ake yi ba. Saboda haka SS sun zo ofis ɗina, mutum ɗaya ne tak aka turo zuwa ofis ɗina. Ya zo ya tambaya lokacin na fita, ya ce ya kira ni, ya ce ina buƙatar gani na. Nace kana ina? Ya ce ina ofis ɗina. Na ce to shikenan, ba ni minti 15 ina zuwa. Kuma na zo, ya ce da Allah oganmu ne ya turo ni akan ce da Allah yana son ya je a yi masa bayanin menene ke ciki, sannan kuma a samu resolution akan wannan al'amari. Na yi masa bayani a nan ofis, na ga dalilai ga dalilai. Ya ce to da Allah yana roƙona mu je wajen headquarters su can mu yi wa shugaban su bayani, don saboda yana buƙatar shugaban ƙasa, yana buƙatar ya kai shugaban ƙasa, don saboda an matsa masa akan cewa lalle lalle ya kawo menene ke faruwa. Wayannan shine abin da yasa muka tayi muka je ofis nasu. Su yi min tambayoyi akan menene mai zafi har muka je yajin aiki. Na bayyana musu gashi gashi gashi, sannan kuma duka document tun daga wanda muka kai wa ofishin shugaban kasa zuwa 'yan majalisa, director na SS, majalisun dattijai da wakilai da SS din da Inspector General 'yan sanda da duk other security, duka sai da na nuna musu acknowledge na ci gashi. Shi kansu suka yi nadama, suka ce kai don Allah na ne muna so ku yi haƙuri a janye wannan yajin aiki. Na ce a zancen janye yajin aiki bai taso ba tukuna. Suka ce to insha Allah za su ɗauki wani takardu za su je su kai wajen shugaban ƙasa don saboda su bayyana masa ga halin da ake ciki ga kuma dalilai dalilai. Daga nan shi shugaban har ya rako ne ƙasa har na zo na shiga mota, ya koma ofis nashi ne kuma muka zo ofis namu. Daga baya kawai shi kenan sun ji a social media kan cewa an kama ni, wane ne kaza kaza, propaganda na karya da wofi. Ni ko ya tsaba wanda ya nuna ma cikin SS.
Wato dai an yi wa su jami'an DSS sharri ne ma aka yi musu kawai.
Ni kai na an bata mun suna, sannan kuma su jami'an SS ne a yi musu sharri tsakani da Allah. Na rantsa da wanda numfashi na yake hannunsa, ko ya tsaba wanda ya nuna ma cikin SS.
Comrade Muhammad Tahir, wani abu ne za a yi a ce kaddara ko da ke ba a fata ba a cika waɗannan alkawuran zuwa wani lokaci ba.
Ballanta na ce an kama ni.
Shin wani abu za a yi da zai sa ku sake ɗaukar wani mataki mai irin kama da wannan?
To na farko dai wannan da muka je din ma tura mu aka yi, tura ta kai bango, aka je aka jingina mu ga bango ba a wurin gudu. Ka san idan kana koran mutum ko za ka abin nan nashi, idan ka ga ya rasa yadda zai yi, to in ya juyo kai maka yi ta kanka. To saboda haka an juyo an kai mu ga bango mun juyo. To shi yasa kaga yanzu haka kowa ya ta kan nashi.
To muna fatan wannan abu dai kar Allah ya maimaita shi. Amma idan ba a cika mana alkawari ba, muna nan kan bakanmu.
Comrade Muhammad Tahir, kana nufin kai ba wanda zai iya tsorita ka ba, ya firgita ka ko dan na ji labarin kusan tun da aka fara abun nan ba ka samun kai bacci ma sam.
A El-Hikaya, menene amfanin rayuwa kana shugabanci, waɗanda kake shugabanci suna cikin ƙanƙanci da kisan gilla da wulaƙanci? Menene amfanin shugabancin? Ban ga amfanin cewa ni ina shugabancin wayannan al'umma na 'yan kasuwa masu fatauci dabbobi da kayan abinci, sannan ana musu irin wannan kisan gilla, kuma abun ba zai bata mun rai ba har in ce zan ji wani tsoron wani. Dalilin me zan ji tsoron wani din? Ba kisa ba ce? Dalilin me yasa za a dinga kashe mana al'umma ba gaira ba dalili? Saboda haka da a ce ina jagorancin al'umma suna cikin wannan kankanci, wallahi gara ba na kankanci. Da a ce yau waɗannan mutane al'umman da aka kashe zan iya fansan rayuwa ta a ce a kashe ni kaɗai, wallahi Najeriya na ta zauna lafiya, ko kuma irin wannan wulakanci a daina shi, wallahi zan iya sacrifice a kashe ni don al'umma ta su zauna lafiya. Ba zan yarda cikin wannan kankanci ba.
Comrade Muhammad Tahir, mun gode ƙwarai da gaske. Ina jin ko akwai abin da baka faɗa ba ne?
Akwai abin da ban faɗa ba. Abin da ban faɗa ba shine kira nake ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, da 'yan arewa da 'yan kudu da 'yan yamma, misali South South da South East da kuma ɓangaren Yarbawa da kuma nan arewa. Ya kamata ƙasar nan ne babu wanda zai iya koran wani su san da haka, ba wanda zai iya hana wani zama a wani wuri su san da haka. Rayuwar nan ta Najeriya kuma ita ce wani abu. Saboda haka ina kira ga dukkan al'umma a samu zaman lafiya da natija da dattako don mu zauna lafiya a ƙasarmu. Na biyunsa shine ina yi wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya godiya, mata da maza, babba da yaro, da waɗanda suka ba mu haɗin kai da kuma waɗanda suka tausaya akan al'umma wannan abu ya faru gare su ba su ji daɗi ba, da waɗanda ya zama suke mana godiya, suke mana addu'o'i duka gaba ɗaya. Ina yi godiya ga dukkan al'umma ga wannan haɗin kai da aka bamu. Saboda haka kada a ce mun manta, muna godiya a kowa da kowa. Sannan kuma musamman ma 'yan arewa wanda ya zamanto wannan abu ya samu aka karkashe mana wayannan mutane, sannan suka ji haushin wannan abu.